Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau huɗubar mu tana magana ne akan hatsarin yin ƙarya da kuma wato tsayuwa akan gaskiya. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah sannan ku kasance da masu gaskiya. To ba yanda za a yi mutum ya zama kuma maƙaryaci kuma ya zama yana cikin masu gaskiya. Allah madaukakin sarki ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya koya wa mutane ɗabi'u na gari. Shi yasa ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Kaɗai an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. To daga cikin kyawawan ɗabi'u shine mutum ya riƙa wato faɗan gaskiya kuma ya aikata gaskiya. Yin haka shine zai ƙara kusancin mutum da Allah madaukakin sarki. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidq fa inna alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu riƙi gaskiya, mu faɗi gaskiya, mu aikata gaskiya a koda yaushe. Saboda ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga nagarta. Nagarta shine kyawawan ɗabi'u, kyawawan ayyuka. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Kyawawan ayyuka kuma da nagarta yana shiryar da mutum, yana jan mutum zuwa ga aljanna ne. A lokaci guda sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu kuma da yin ƙarya, ya ce iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. A hirɗinku da ƙarya, domin ƙarya na tura mutum zuwa ga fajirci, yana sa mutum ya kauce ma hanya ta gaskiya, yana hana mutum tsayawa akan gaskiya, yana tura mutum zuwa ga munanan ayyuka. Munanan ayyukan nan kuma wa innal fujura yahdi ila nar. Shi kuma mummunan aiki yana tura mutum ne zuwa ga wuta. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Wato mutum ba zai gushe ba yana ƙarya kuma yana kirdadon ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah a matsayin maƙaryaci. To ita ƙarya ba ta haifar da alkhairi sai sharri. Sannan a lokaci guda in muka duba ƙaryan nan, malamai sun kasa ta gida uku. Akwai ƙarya wacce take ƙaramar ƙarya wadda ana sa ta a cikin saga'ir, ita ce wadda ba za ta cutar da wani musulmi ba. Akwai ƙarya wadda kuma take wato cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai, ita ce wanda za ta cutar da wani musulmi. Akwai ƙarya kuma wanda zai fitar da mutum daga musulunci, ƙarya musamman wanda za a kira wa manzo sallallahu alaihi wasallam. To idan muka duba za mu ga cewan manzo sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu wajen yi masa ƙarya, domin yana cewa la takdhibu alayya fa innal kadhiba alayya laysa ka kadhibin ala ahad. Kada ku yi min ƙarya, domin yi min ƙarya ba daidai yake da yi wa wani ƙarya ba. Yau in aka zo aka ce gwamnan ku ya ce kaza ko shugaban ƙasan ku ya ce kaza ko kaza, mutane ba za su riƙi maganan da muhimmanci kamar idan an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Saboda idan an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya ce kaza, mutane za su riƙe shi a matsayin ibada kuma za su riƙe shi har mutuwansu. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to ya tanadi wajen zamansa a cikin jahannama, cikin wuta. To ashe yana da hatsari. Ƙarya A musulunci babu raha a cikin ƙarya, ma'ana ba za a ce wai ai wasa nake yi, mutum ya yi ƙarya ya ce wasa yake yi ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya ko da gaske mutum yake ko da wasa yake yi sunanta ƙarya, kuma mala'iku za su rubuta. Mala'ikun da Allah madaukakin sarki ya haɗa mutum da su za su rubuta duk abin da mutum ya yi, za a rubuta. To a matsayinmu na musulmai ya kamata mu zamanto cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen kaucewa yin ƙarya, domin ƙarya ba abin da yake jawo mutum a duniyan nan sai zuban mutunci. Mutum zai zamanto cewa ba a da siƙa da shi, ba a da yarda da shi. In ya faɗi magana ba za a ɗauke ta da kima ba, saboda ba a san yaushe ya zamanto ya faɗi gaskiya ba, yaushe kuma yake faɗan ƙarya ba. Saboda sabo da idan ya riga ya saba ya zama masa jiki, to shikenan ya yi asara. A wannan sai a rubuta shi cikin maƙaryata. Sannan kuma ranar gobe kiyama ya zamanto cewa ya shiga cikin waɗanda Allah ya rubuta su a matsayin maƙaryata. To saboda haka muke jan hankali mutane su tsaya su zamanto cewa masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mu kasance tare da masu gaskiya kullum. Ita gaskiya kuma a duk lokacin da ka tsaya kake yin ta za ta taimake ka. Ko da kana cikin wahala, a lokacin da kake jin kamar da kai lokacin da za ka sake ta, a lokacin ita kuma take cewa ka yi haƙuri dai zan taimake ka. To amma abun takaicin shine a yau mutane da yawa sun mai da ƙarya ita ce ma hanya ta cin abinci. Mutane sun mai da ƙarya a matsayin sana'a. Mutane sun mai da ƙarya abin da suke riƙe da iyalansu da shi. Suna ciyar da iyalansu da haramun, domin ƙarya haramun ne. Allah madaukakin sarki ya tsine wa masu ƙarya. Allah madaukakin sarki kuma yana tare da masu gaskiya a koda yaushe. To idan mutum zai yi ƙarya a bashi duka duniyan nan, ya rayu cikin wadata da sauransu, amma ya mutu ya haɗu da Allah cikin fushi, Allah yana fushi da shi, to me amfanin abin da ya samu? Menene riban da ya ci? Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu riƙa sa lahiranmu a gaba ko da yaushe a cikin abubuwa da muke yi, domin ya zamanto cewa ko da mun bar wannan duniya ɗin, to za mu samu kuma gida wanda yake na ni'ima, wanda yake na dindindin. Domin wannan duniyar da muke ciki, komin daɗewanka to za ka bar ta. Duk yadda shekarun da aka baka za su dai ƙare. To kuma in sun ƙare za ka tafi inda ba za a dawo ba, kuma ba za a mutu ba, kuma rayuwa ake yi. To amma wace irin rayuwa? Domin lahiran nan fa gidaje biyu ne kaɗai, daga aljanna sai wuta. To Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya saka mu a cikin aljanna, ya sa muna tare da masu gaskiya a koda yaushe. Allah ya tsare mana harsunanmu da gaɓoɓinmu daga tsayuwa, wato da aikata ƙarya da faɗan ƙarya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da dugaduganmu akan gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.